Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo game da fitinannun mutanen nan waɗanda suka fito da wani salo na yaƙar addinin Musulunci ta hanyar zagin mujaddidi Shehu Uthman Ibn Fodi tare da jingina shi da ayyukan ta'addanci, gami da kiran Hausawa da su ɗauki makami su yaƙi Fulani da nufin haddasa fitina a cikin al'umma. A baya kiran sun yawa daga malaman addini da sauran mutane waɗanda suke da kishin al'umma akan hukuma ta kama waɗannan mutane ta hukunta su, duk da yake zuwa yanzu kaifin su ya ragu. Ko dai wani mataki aka fara ɗauka akan su shi yasa suka yi baya, ko kuma tayo mutanen sun laɓe ne saboda sun ji kiran-kiran sun yawa, suna jin tsoron abin da zai iya biyo baya. To amma har yanzu idan ka bibiya kakan ci karo da jefi-jefi maganganun waɗannan mutane. Wataƙila hakan ce ta sa Dr. Rabi'u Umar Musa ya ƙara magana akan batun waɗannan mutanen, inda ya yi nuni da cewa abin da suke kira na cewa wai a hukunta Fulani saboda suna kaza, wannan tsantsan son zuciya ne. Ta'addanci da ake irin su garkuwa da sauransu daga kowane ɓangare ana samu, Fulani, Inyamurai, Hausawa, Yarbawa, kowane ɓangare za ka iya samun su a cikin sun aikata wannan laifi tsakanin arewa da kudancin Najeriya. Kaga a ce a kama wani kabila, to ɗan kabilar ake so a ɓata suna. Ba mas'ala ce ta kabila ba, mas'ala ce ta mai laifi a hukunta shi akan laifinsa. Wannan shine jigo na maganar Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo wanda za mu gabatar muku a yanzu. Sai daga baya mu kawo muku jawabansa. Akwai wani abu da na so in kawo wanda wani BBC rahoto da BBC ta haɗa, wata mace shugabar wata ƙungiya ta taimakon al'umma waɗanda suka yi shahara wajen gina rijiyoyi a guraren da ba su da ruwa, sun zanta da ita, kuma a zantawa ɗin ta faɗi wani irin gagarumin aiki da taiwa addinin Musulunci ta dalilin wannan ƙungiyar tata, tare da cewa in ka kalle ta ga dukkan alamu ba Fulatana ce. Bari mu sanya muku zanta ku gani domin tana da matuƙar munasaba da abin da muke magana akai a yanzu.
Akwai wani ƙauye nan da muka tafi tona rijiya a wata jiha nan arewa, sai muka iske mazauna wajen irin kamar ba su da addini. Sai babban su, to Allah ya mishi rasuwa, matan shi tana da shekara 70. Sai ta ce min, wani addini nake bi? Na ce mata addini na gashi. Sai ta ce in ko na tona musu rijiya na fitar da su a wannan wahalar ruwa, gaskiya za ta musulunta. Sunana Rabi'atu Umar Sa'idu, shugaban gidauniyar Sarauniya Charity Foundation. Gidauniya ce da ta ƙunshi abubuwa da dama, wacce zan iya cewa ta ɓangaren tallafawa jama'a, ta ɓangaren ruwan sha, lafiya, kiwon lafiya da kuma sana'a. Kawo yanzu mun gina rijiyoyi kamar 1,100 da wani abu a wurare daban-daban. Muna da 405 a Kano, muna da 200 a Jigawa, muna da 81 a Katsina State. Abin da ya sa muke gina rijiyoyi, saboda a cikin NGO ɗina akwai abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya, kuma na ga a yawancin karkara suna da fama da matsalan ruwa na rafi suke sha. Shine na ɗauki wannan niyya na in gina rijiyoyi kuma a killace shi, idan mun gina ɗin mu tabbatar da cewa sun samu ruwan sha ingantacce insha Allah. Ta ɓangaren kiwon lafiya kuma muna yin abubuwa da dama a wannan ɓangaren. Bayan medical outreach da muke yi, kuma ina ajiye kuɗi a asibitoci. To ɗaya ɓangaren kuma mukan ba wa mata jari haka don su dogara da kai su sana'a. To inda muke samun kuɗaɗen mu, gaskiya ni kam ta ɓangare na abin da zan ce shine ni yar kasuwa ce, ba wai wani ne ke ba mu kuɗin ba ko kuma ina na taɓa nema a wajen wata ƙungiya ko gwamnati, a'a. Ni yar kasuwa ce, duk wanda ya sani ya san haka. To albarkan da Allah ya kawo a kasuwanci shine muke tallafawa jama'a ta wannan yanayin. Eh, nan ba da jimawa ba za mu buɗe hanyoyin yadda waɗansu za su shigo su tallafa ɗin idan da mai sha'awan yin hakan, amma for now ni ne dai nake har a yanzu ɗin. Eh to abin da ba zan taɓa mantawa da su ba suna da yawa, amma wanda ya riƙe ni yanzu nake in na tuna shi ba zan iya, ina ganin ba zan iya manta da shi ba, shine akwai wani ƙauye nan da muka tafi tona rijiya a wata jiha nan arewa, sai muka iske mazauna wajen Irin kamar ba su da addini. Sai babban su, to Allah ya mishi rasuwa, matan shi tana da shekara 70. Sai ta ce min, wani addini nake bi? Na ce mata addini na gashi. Sai ta ce in ko na tona musu rijiya na fitar da su a wannan wahalar ruwa, gaskiya za ta musulunta. Sai na ce alhamdulillah. Ta ce ɗaya take so a tona, sai na tona guda biyar. To Allah cikin ikon shi sai Allah ya nufe ta da musulunta, kuma bayan musuluncinta sai kuma gaba ɗaya 'yan ƙauyen suka musulunta. To a haka muka gina musu masallaci da ɗan islamiyya haka ƙarami a gefe, muka ɗauko malami.
To kaga wannan gagarumin aiki ne taiwa addinin musulunci, ta dalilin ta waɗanda ba musulmai ba sun musulunta, saboda ta gina musu rijiya, tare da a zahiri in ka kalle ta ga tsane a fuskar ta kamar irin na Fulani. Kenan samun mutumin banza a cikin wasu mutane baya lazamta a ce gaba ɗaya mutanen haka suke. In aka ce haka kuwa, to kaf ɗin duniya babu wani mutumin kirki. Da haka da farko muna jinjina ga ita wannan ƙungiya da suke wannan aiki, sannan muna ƙara faɗakar da mutane wajen ci gaba da taimakawa a duk lokacin da aka samu aiki irin wannan. Tabbas shayar da wanda ke cikin ƙishirwa, samar da rijiyoyi a irin waɗannan guraren yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka da Allah ke so. Akwai wani shiri da muka gabatar a baya inda Malam Nazifi Inuwa ya faɗi wata hanya gagaruma ta biyan buƙata. Yadda wasu mutane suka jarraba kuma suka gani shine samar da ruwan sha ga waɗanda suka rasa ruwa. Wannan ba ƙaramin mabuɗi ba ne na biyan buƙatar ɗan adam da haɓakar arzikinsa ba tare da ya sani ba.
Gaya muku wani sirri. Sun ce in ka shiga matsala ta kasa warwarewa, ko kana da rashin lafiya, ko kana da wani marar lafiya, ko ka rasa yadda za a yi, an yi duk abin da za a yi, likitoci sun ce ma a haƙura. Aka ce abin da za ka yi in kana son ka samu waraka ko i samu waraka. Wannan magana Ibn Mubarak ne ya faɗa. Wani mutum ne ya zo ya samu matsala, wani ciwo ne ya fito masa a kafa, duk wanda ya kamata a gani an je an gani, ya ki warkewa, har ma an sallama. Wataƙila kafar a yanke ta, in an yanke ta wataƙila ciwon ya ci gaba da ci har ya mutu. Sai ce abin da nake so da kai, ka je ka samu gurin da ake da buƙatar ruwan sha, mutane suna neman ruwa kamar su mutu, samu musu da ruwan sha, kaga abin da Allah zai yi. Shine je aka duba wani guri da mutane suke da buƙatar ruwa, ana haƙa musu rijiya, da suka fara shan ruwa take ciwon ya bushe. Shine aka ce in kana da wata matsala ka rasa yadda za a yi, nemi inda mutane suke buƙatar ruwa da gaske, ka je ka sama musu ruwa. Yanzu Allah zai warware maka wannan matsala. In kana da wani marar lafiya ne, rashin lafiyar ta sa a rasa yadda za a yi, in dai ba mutuwa zai ba, in kai masa wannan Allah zai faranta maka, zai kuma biya maka bukatarka. Kuma ina daga cikin abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga mamaci yana kwance a cikin kabarinsa. In wani naka ya mutu, ka yi ƙoƙarin kai masa sadaka ta ruwan sha, musamman gurin da ake da buƙatar ruwan. Ana ba da wannan ruwan a take zai ji sanyin abin, kuma za a sanar da shi wanan ka shine i sadakar ruwa domin Allah ya baka ladan, kuma ga ladan ya zo. To annabi ya ce waɗanda kuna da labarin ciwon tokarera ko wance dan Fulani ne, ko da yake kada taɓa kaina, shi ne zo zai shiga wata ƙofa, ya yi haka da sandansa irin yadda suke ɗin nan, yayye sandan ya tare shi, sai wani mai wayo izo.
To kaga kenan yana da kyau mutane su bawa wannan aiki na shayar da al'umma da samar da ruwa gurin da babu ruwa muhimmanci. Dan adam yana da daraja, yana da kima. Kishirwa tana daga cikin manyan abubuwan da ke cutar da ɗan adam sama ma da yunwa. Duk lokacin da ka ba mutum ruwa, kamar ka ba shi rayuwa ne. Da wannan muke ganin lallai yana da kyau mutanenmu su tashi sosai wajen shiga ƙauyuka da gano irin waɗannan guraren, gwargwadon ikonka ka samar da rijiya. Iyayenka ma inda dama kai musu sadaqatul jariya da irin waɗannan rijiyoyi din a irin waɗannan guraren da suke buƙatar ruwa babu ko kuma akwai ana wahalar ruwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo hafizahullah.
To suna nan sun fito da sunan kishi ga arewa, da sunan kishi ga Hausawa, da sunan kishi kuma da ma sunan addini, dan har ayoyi suke kawa suna zage Shehu Dan Fodiyo. Suna cewa Shehu Dan Fodiyo dan ta'adda ne. Kalmar da suke bara har su ce kasur gumin dan ta'adda. Kuma abin da ya na kashe Hausawa zalunci ne, ba jihadi ba ne. Abin da ya ba jihadi ba ne, zalunci ne. Da haka wajibi mu ma yanzu Hausawa mu haɗe kanmu mu yaƙi Fulani. Da haka duk inda Bafulata nake kar mu yadda da shi, ba dan uwanmu ba ne, mu yaƙe shi. Ai Allah ya ce kaza, sai a kawo aya, ya ayyuhal ladzina ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai a tsaya nan a ce ai Allah ya ce ya halice mu kabilu kabilu, to mu Hausawa ne. Da haka Allah ma ya tabbatar kabilu kabilu ya mutu, mu Hausawa ne, kuma dole mu tsaya mu kare ma'ana ɓangaren mu.
Mu zauna lafiya musulminmu da kiristocinmu, amma Fulani musulminsu mu yaƙe su. Kuma ana yin wannan hadda kawo aya da hadisi a cikin intanet, suna nan suna yaɗa wannan da'awa, suna zagin irin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda a ƙasar Hausa in ka ce Shehu kai shiru, shi kadai ake nufi, saboda shahararsa, saboda gudunmuwar da ya bayar, saboda jihadin shi. Da an haifi yaro an ce Usman so ne, sai a ce ai Shehu kenan, ba ma ba wani abu kullun shine, kamar yadda an ce Abubakar ake cewa Siddiq. Amma yau an waye gari da sunan ilimi wai da addini, duk da masu yin wannan zahiri a zahiri abin da yake bayyana ba musulmai ba ne, zahiri ba musulmai ba ne, duk da suna da awon musulunci, suna karanto aya ba daidai ba a karkace su mata mummunar fassara, amma dai dole mu faɗakar saboda me? Saboda wani yana nan a nan zai iya ruɗuwa da wannan. Wannan da sisa ce da makirci ake so a kawo mana dan a ƙara hargitsa kanmu. Wannan ta'addanci da muke gani na kidnapping, na garkuwa da mutane, ba wanda baya yi. A cikin masu yi akwai Fulani, suna nan da yawa a ciki. A cikin masu yi akwai wanda ba Fulani ba ne, Hausawa ne, suna Hausa da dan ba su da alaka da Fulani. A cikin masu yi akwai kafirai, akwai masu da'awan musulunci. Da haka mas'ala ce ta jarima, ta laifi. Duk wanda ya laifi ya cancanta hukunta shi, kowace kabila yake intima'i. Amma a zo a ware wasu a ce su ne kadai suke yi, da haka su za mu yaƙa duk inda muka gansu, har suna da awar ko a kasuwa ko a ina gaba Fulatani, to wannan abokin gabanka ne. Kuma ya subhanallah, yanzu a wannan al'umma tamu, a wannan arewacin ƙasar da muke rayuwa, ya zaka iya raba Fulani da Hausawa? Ba za su taɓa rabuwa ba. Duk yadda ka kai, an riga an cakuɗe an zama ɗaya, ba yadda za a rabu. Sai dai akwai Bahaushe tsantsa, akwai Bafulatani, amma in an tafi kuma to akwai kuma wanda sun cakuɗa ko ta ɓangaren uwa ko ta uba. Wannan haka ake rayuwa, domin mai addini ne ya ƙarfi a cikin al'ummar mu, sai aka wayi gari an manta da wani kabilanci. Manzo Allah ya ce wa sahabbai da oha, lokacin da mutanen Makka, wani mutumin Makka ko mutumin Madina ya taba ɗaya, sai ɗayan yana ta ce ina mutanen Makka, sai mutumin Madina shi ma daga ce ina mutanen Madina. Sai manzo Allah ya ce abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, da'awar jahiliya kuke yi ina cikin ku. Manzo Allah ya ce da'uha, ku daina wannan da'awar, fa innaha muntina, abu ne mai doyi mai wari. Manzo Allah ya hana. To shine yau wasu ke so su dama da shi. To wannan yana nan da dama. Da haka ƴan uwa, dole ne sai mutum ya san gurin wa zai karɓi addini. Kar ka buɗe wani gaba a turo ma wani kilif ko wani bayani, kaji ana cewa ai kaza daidai ne, ai kaza daidai ne. Tambayi malamin da kake rayuwa da shi, wanda gamsu da tsoron Allah sa da addinin shi. Majahulin mutum ka kiyaye karɓa addini a gurin shi, dan abubuwan suna nan suna fitowa, dole ne. Wannan kuma dama wasiya ce ta magabata. Abdullahi dan Abbas, wani mutum ya zo yana ta cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai Abdullahi dan Abbas ya banza da shi. Sai ce wai me yasa kai Abdullahi dan Abbas ina cewa manzon Allah ya ce ka ki ka kula ne? Ya Abdullahi dan Abbas ya ce da in muka ji mutum ya ce manzon Allah ya ce, sai mu zura mai ido mu ba da kunnuwan mu. Amma da mutane
Bisa wannan nake kiran sauran 'yan uwa masu da'awa, idan irin waɗannan ɓannar ta fito, duk lokacin da aka samu irin wannan motsin, su yi ƙoƙari su dirtse shi akan mambarorinsu da guraren da suke ilmantarwa, kamar yadda malamai suke ƙoƙari a yanzu. Kuma kada a ɗauko magana gari-gari ba tare da an ga bayan fitinar ba a shiru. Matuƙar waɗannan mutanen suna nan, ba mu ji an tsayar masa da wani tabbataccen hukunci ba, to yin shirin mu kuskure ne. Hakan na nufin mun gaji da da'awa ɗin, su kuma za su dawo su ci gaba da yin abinsu. To kaga wannan yana daga cikin abin da matsalolin da muke da su. Ko a baya akwai wani bidiyo na Albani wanda ya yawo sosai, inda malam yake cewa ainihin wato matsalar mutanenmu shine ko da kotu aka je, makiya sai su ce ku ƙyale su, inda yan arewa ne ku ba su sati ɗaya ko biyu, ana ɗaga shari'a sau ɗaya sau biyu, shikenan mutanen za su yi ta raguwa ƙarshe har su watse. Kaga kuwa idan har haka halayenmu suke, kuma makiyanmu suka gane cewa wannan ita ce ɗabi'anmu, to duk abin da ya taso za su tunkare mu, za su yaƙe mu da jarumtaka, ba za su ji tsoron su shari'a da mu ba, ba za su ji tsoron duk wani abu da za mu yi kes da su a hukumance ba, saboda sun san mutanenmu suna da rauni. Da wannan muke ƙara zaburar da malamanmu na addini da sauran duk wanda yake da harshen magana a social media da ma zahiri, ya yaƙi wannan fitina ta zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, wacce waɗannan halakakku, tambaɗaɗɗu, arna, maguzawa suka fake da addini suka fito suke yi. Domin maganganunsu sun tabbatar da cewa ba musulmai ba ne. Mun kawo muku maganganun mutane da dama da suke tabbatar da cewa mutanen nan arna ne. Arna a ƙasarmu suna jin Hausa. Akwai wanda asalinsu maguzawa ne, ko a wasu jihohi na Najeriya na arewa ɗin akwai guraren da zaka je ka tadda Hausawa, zallar Hausawa, amma maguzawa ne, ba sa musulunci, ba sa kiristanci. Irin waɗannan in suka shigo aka shigar da su kiristanci, za a iya amfani da su, suna kan maguzancinsu, za a iya amfani da su su ɓatawa addini suna. Da haka mutane, kar ku ruɗu ku ji mutum yana magana da Hausa, kar ku ruɗu ku ji wani ya ce shi musulmi ne. A'a, Ku lura da abin da yake yaɗawa da sunan musulunci. In ya yaɗa abin da musulunci ne, to musulmi ne. In ko yana yaɗa abin da ɓanna ne, ba musulunci ba ne, abin ma da zai rusa musulunci ne, ku sani cewa zindiki ne, munafiki ne ya shigo don ya ɓata sunan addini. Kamar yadda a tarihi ire-iren waɗannan mutanen suka yi wa musulunci illa da yawa kafin mutane su ankare. To zamani ya ja, yanzu kan mutane ya waye, babu wani wanda zai zo da sunan addini bayan arne ne ya zo ya fake yaudari mutane da sunan cewa wai ga wani gyara yana so ya kawo, kuma ya riƙa gina addini ba tare da an gano makircinsa ba. Allah Ubangiji ya ci gaba da tona musu asiri ya kuma ankarar da hukuma akan ta hukunta irin waɗannan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamdakatar. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.